Malam ya ce azzikir indal khuruj min al manzil, addu'a da ake yi yayin fita a gida. Sunna ta karantar da mu muhimman addu'o'i da ya dace dukkan musulmi ya gabatar da su lokacin da ya yi yunkurin fita a gidansa. A wannan babi malam rahmatullahi alai ya kawo mana muhimman addu'o'i guda biyu wanda bil haƙiƙa asara ta kai asara a ce musulmi ya fita a gida bai karanta waɗannan addu'o'i guda biyun ba. Fitina ta kai fitina, sanya kai a cikin damuwa ya kai sanya kai a cikin damuwa da gangan a ce mutum ya fita a gida bai karanta ba. Saboda karanta suke haɗa ka da dukkan alkhairin da ke waje, yake kare ka daga dukkan sharrin da ke waje, yake kare ka daga fitinar shaidan, wanda shi shaidan da kansa yake cewa ‘yan uwansa wannan ba mu da rabo tare da shi, ya yi wannan addu'a da aka ku watse daga gare shi, ba abin da za ku yi a kansa. Kaga kenan idan akwai addu'ar da za ta kare ka daga shaidan ko baka yi ta ba, ai ka jefa kanka a cikin bala'i. Allah ta'ala ya kare mu daga jefa kanmu a cikin bala'i. Za mu tashi da ikon Allah akan addu'a ta farko a cikin wannan babi, azzikir inda al-khuruj min al-manzil. Malam zai karanta mana karatu na farko muna sauraro, na biyu yana karantawa muna biyawa bayansa, na uku kuma sai na yi ƙoƙarin karantawa da kaina na yi yunƙurin fassarawa. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Na'am.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
Sai ka ƙara ɗaukaka sauti, ustaz, kuma ka rera shi ko? Ka rera karatu yadda za su fahimta da sauƙi. Na'am.
بسم الله توكلت على الله.
بسم الله توكلت على الله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل.
اللهم إني أعوذ بك أن أضل.
أو أضل أو أزل.
أو أضل أو أزل.
أو أزل أو أظلم.
أو أزل أو أظلم.
أو أظلم أو أجهل.
أو أظلم أو أجهل.
أو يجهل علي.
أو يجهل علي. Na'am. Addu'a ta farko, addu'a ta 16 a wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'ar yayin fita a gida. Wannan hadisi riwaya ne na Anas bin Malik radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke koma su masa hidima. Hadisin asalinsa iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 594, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a cikin tahqiqi na Sunan na Abi Dawud ya tabbatar da cewa hadisi ne mai inganci. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu wannan addu'a yayin fita a gida. Idan kai yunkurin fita a gidanka, kana kan hanyar fita, sai ka ce bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. Na farko shine bismillah, da sunan Allah. A karatu na baya mun yi magana akan muhimmancin faɗan bismillah a lokacin cin abinci ko lokacin yin alwala, har ma daga cikin ɓangaren malamanmu suna ganin yin bismillah kamar lokacin alwala wajibi ne. Kuma a ƙa'ida idan nassi ya kawo bismillah ya tsaya, to idan ka ce bismillah sai ka tsaya. In nassi ya ce bismillahir rahmanir rahim, kai ma in ka zo sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Yanzu a nan wurin ba daidai ba ne ka zo yi sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ba za ka kara ba. Inda aka ce bismillah sai ka tsaya kan bismillah. Kaman cin abinci, abinda sunna ta karantar shine ka ce bismillah.
So idan ka zo ka ce "Bismillahir rahmanir rahim", sai a ce ka yi kuskure, saboda ya shiga cikin at-tanattu, shine kaman wuce gona da iri. An ce ka ce kaza, kai ka kara. A ka'ida na bin addini, duk abin da yake tauƙifi ne, in ka zo kansa za ka yi yadda aka karantar, babu daɗi babu ragi. Mafhum? Tayyib. Don haka bismillah, da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Kalmar na dogara ga Allah ma'anan kenan a Hausance, wato literal ma'ana. Amma technical ma'ana ko ma'ana shar'i, ma'anan tawakkaltu ala Allah shine fawwattu jami'a umuri ila Allah, na mai da dukkan al'amura na zuwa ga Allah. Ko menene na mai da shi zuwa ga Allah. Shine ma'anan dogaro ga Allah, shine al'amari na dukkan na mai da shi ga Allah, babu wata hikima, kawai ni da Allah na dogara. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana fita a gida sai ka ce "Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah." Karashin hadithin sai a ce maka kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anka shaitan. Kana karanta na farko sai a ce maka hudita, bi ma'ana an shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. Sai aka gina shi a matsayin fi'ili madi mabni lil majhul, an riga an shiryar da kai. Wa kufita, sannan an ɗauke dukkan sharri daga gare ka in ka fita. Duk wani abun da yake na sharri ne, to an sarrafar da shi daga gare ka. Na uku, wa wuƙita. Ma'anan wuƙita kuma shine an kare ka daga dukkan wani abu na al'aza mai cutarwa wanda ido ma bai iya ganinsa, duka an kare ka. Annabi ya ce wata naha an ka shaidan, a lokacin shaidan sai ya gudu daga gare ka, ba zai ma tsaya ba. Jama'a, akwai asarar da ta wuce mutum ya fita bai karanta wannan addu'a ba? Da mai iya yiwa a cikin sakan ƙasa da 10 kayi "Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah", kana yi ka samu garaɓasa guda huɗu. Garaɓasan farko, hudita, an shiryar da kai. Na biyu, wa kufita, sannan an ɗauke dukkan sharri daga gare ka. Na uku, wa wuƙita, an kare ka daga dukkan cutarwa, abunda ido ke gani da wanda baya gani. Na huɗu, shaidan sai ya matsa ya ce wannan wurin ba wurin zuwa mu ba ne, ba za mu iya bin sa ba, Allah ya riga ya kare shi daga gare mu. A cikin sakan 10 ka samu wannan alkhairi guda huɗu. Sau da haka mu tabbatar da idan za mu fita a gida mun karanta wannan addu'a mai muhimmanci. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. A ƙarshen hadithin, a wata riwaya, sai Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa wa yaqulu shaytanun li shaytanin akhar, sai shaidan ɗaya ya gaya wa ɗaya abokinsa shaidan ya ce kaifa laka bi rajulin, to me ma ka isa kai da mutumin da hudiya, aka shiryar da shi, wa kufiya, aka kare shi, wa wuqiya, kuma aka ɗauke dukkan cutarwa daga gare shi? Me ka isa, me za ka iya da shi? Shi shaidan ke yin wa'azi ga 'yan uwansa shaidanu cewa ko kun bi shi ba ku da rabo. Saboda me? Saboda waɗannan alkhairai guda huɗu da Allah ya bashi dalilin wannan addu'a ƙwaya ɗaya. Allah Ta'ala ya ba mu ikon aiki da ita, ya kuma ba mu ikon karanta ta a duk lokacin da za mu fita a gida.